Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar ta China tare da ƙasar ta India suka yi tir da Allah wadai da kisan masallata akalla sama da mutum 44 da 'yan tada kayan baya suka yi a daidai lokacin da suke gudanar da sallan Juma'a a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai ku yadda ƙasashen uku suka yi tar da Allah wadai tare kuma da nuna alhininsu da kuma bayyana kan cewa tabbas ya zama dole a sake zama domin sanin hanyoyin da ya dace a bi domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma kaucewa irin faɗuwan wannan mummunar aika-aika, domin tabbas abin tar da Allah wadai ne a ce masallata suna sallah 'yan tada kayan ba su je su buɗe musu wuta. Haka kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye irin yadda ƙasar ta China inda a baya suka rantaba hannu domin ƙara ƙarfafa hulɗar tsaro da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sannan kana dai muna ɗauke da wasu rahotanni kan irin yadda Nijar ɗin da China suka fara shiryawa sakamakon koran ma'aikatan Nijar ɗin da sakamakon koran ma'aikatar ƙasar China da Nijar ɗin ta yi, da kuma wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar Rasha ta yi tir da Allah wadai akan wannan mummunar aika-aika da 'yan tada ƙayan baya suka aiwatar a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar wurin kashe masallata akalla sama da mutum 45 a daidai lokacin da suke gudanar da sallah a cikin ƙasar. Inda dai kashe mutane akalla sama da mutum 44 da ya faru ne dai a unguwar Fambita da ke ƙauyen Kukuruku da ke kusa da iyakar Burkina Faso da kuma Mali, inda dai 'yan tada ƙayan bayan suka kai wannan mummunar farmakin suka kashe mutane waɗanda dai ba su ji ba ba su gani ba daidai lokacin da suke bauta ga Allah subhanahu wata'ala. Mutum 44 ne dai nan take suka mutu, yayin da kuma mutum 13 daga ciki an garzaya da su zuwa asibiti, sai dai kuma huɗu daga cikinsu dai suna cikin mawuyacin hali sakamakon irin mummunar barna da 'yan tada ƙayan bayan suka yi. Sai dai ƙasar ta Rasha ta bayyana rashin jin daɗinta akan wannan mummunar aika-aika da kuma irin yadda 'yan tada ƙayan bayan ke ci gaba da ƙara cin karnukansu babu babbaka a yankin Sahel. Jakadan ƙasar ta Rasha mazaunin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya dai nuna alheri tare kuma da bayyana takaicinsa akan irin yadda 'yan tada ƙayan bayan suka gudanar da wannan mummunar aika-aika. A kuma zalika da ita ma ƙasar ta India ta jajanta wa ɗaukacin al'ummar Nijar tare kuma da miƙa saƙon ta'aziyya ga gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan wannan mummunar aika-aika. Tabbas dai wannan kisan mutum 44 da aka kona a daidai lokacin da suke gudanar da sallah abin ya gagarumin matuƙar tayar da wasu ƙasashen duniya hankula, musamman ma dai waɗanda suke goyon bayan ci gaban Nijar, irin su ƙasar ta Rasha da kuma can ƙasar China tare kuma da ƙasar ta India. Halin da ake ciki dai, gwamnatin Nijar ta bayyana zaman makonni kwana 3 a bisa wannan mummunar aika-aika da aka aiwatar. Sai dai kuma a yau Talata ne dai gwamnatin ƙasar ta Nijar ɗin ta ƙara bayyana kan cewa a shirye take domin ƙara ninka tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasar da kuma kawo ƙarshen ɓata gari, tare kuma da kira ga 'yan ƙasa da su ci gaba da taya ƙasar da addu'a da Allah ya ba su nasarar shawo kan wannan matsalar taɓarɓarewar tsaro tare kuma da kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan bayan. Masu sauraro, idan ba ku manta ba dai a watannin da suka gabata dai ƙasar ta China ta kulla wani sabon ƙawance da ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasar. A ƙoƙarin raba hannu da take yi wajen sauya abokan hulɗa, jamhuriyar Nijar na ci gaba da ƙarfafa hulɗar tsaro da ƙasar ta China. Sannu a hankali dai hulɗa da tsaro tsakanin China da jamhuriyar Nijar na ƙara armashi tun bayan da Nijar ɗin ta rantaba hannu a yarjejeniyar tsaro musamman na bututun man ƙasar da ya tashi daga Agadem zuwa ƙasar Benin, sakamakon tarin ƙalubalen da ake fuskanta daga 'yan ta'adda masu neman mayar da hannun agogo baya ga aniyar ƙasar ta bunƙasa tattalin arzikinta ta wannan fanni na mai, inda dai 'yan tada ƙayan bayan suke ci gaba da takurawa bututun man ƙasar ta Nijar a daidai lokacin da gwamnatin Nijar ɗin ke yunƙurin ganin ta ci gaba, su kuma 'yan tada ƙayan bayan suna yunƙurin ganin mai da hannu agogo baya, wanda hakan ne dai ƙasar ta China ta bayyana kan cewa tabbas a shirye take domin ƙara tallafawa Nijar, musamman ma dai ta gefen tsaro da kuma bunƙasa tattalin arziki, inda dai ƙasar China ta amince za ta turo dakaru domin su tabbatar da ingancin tsaro tare kuma da tsaron bututun man da ya taso ta Agadem har zuwa ƙasar ta Benin ɗin.
Dubbannin al'umma da dama dai sun bayyana farin cikin su akan irin yadda wannan al'amura ke ci gaba da ƙara wakana, duk da dai ana samun wani ɗan takun tsaka tsakanin China da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar, amma sai dai kuma har yanzu dai gwamnatin China bata bayyana wani abu ba. Sai dai kuma babban sakataren ma'aikatan tsaron Nijar, Brigadier Janar Sani Kace, ya ce ya sanar da ya ce yadda a halin yanzu China ke kan gaba wajen zuba jari a fannin makamashi a Nijar. Ya ce ganin yadda ƙasashen Sahel ke fuskantar ƙalubale mai yawa na tsaro ya sanya Nijar ɗin kamar sauran ƙawayenta na iya suka yanke shawarar ƙara haɗin gwiwa a fannin soja tare da manyan abokan hulɗar kamar China. A wani jawabi da ya yi, jakadan ƙasar China a jamhuriyar Nijar, Mr. Jiang Fan Kek, China na goyon bayan Nijar, inda ya ce ƙasarsa a shirye take ta tallafa wa Nijar domin ƙarfafa fannin tsaro da yaƙi da ta'addanci da sauran laifuka na kan iyaka domin kiyaye zaman lafiya da kuma tsaro. Inda dai jakadan ya ƙara miƙa saƙon ta'aziyarsa ga ɗaukacin al'ummar Nijar ga kuma iyalan waɗanda aka kashe a daidai lokacin da suke gudanar da sallah. Tabbas dai ƙasar China ta nuna matuƙar damuwa matuƙa duk da irin wannan takun tsaka da kan zuwa kan je kan dawo tsakanin gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta China. Da halin da ake ciki dai gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana kan cewa a shirye suke tsaf domin yin sulhu da ma'aikatan ƙasar ta China waɗanda aka kora sakamakon saɓani da aka samu. Haka kuma zalika dai in muka koma can ƙasar ta Najeriya, yankin jihar Kano Dabo, inda dai masu haƙar kabari, wato dai masu tonon ramin mamata, suka koka kan rashin samun alawus a cikin babban birnin jihar Kano Dabon. Masu haƙan kaburbura da gyaran makabata sun koka kan ƙarancin alawus da ake ba su na naira 3,000 a wata. Wani mai haƙan kabari a makabartar unguwar Tudun Wada da ke Kano, wadda kira da suna Malam Suleiman Muhammad, ya shaida wa gidan jaridar BBC kamar yadda Giro 24 TV suka samo rahoton. Ya shaida musu cewa a wasu lokutan akan biya su ƙasa da naira 3,000, yayin da mafi yawan alawus ɗin da aka ba su a shekarun baya bai wuce naira 5,000 ba. Mutumin wanda ya kwashe shekara akalla sama da shekaru 30 yana aikin haƙan kaburbura a makabarta da kuma kula da kaburbura, ya ce sun kai kukansu gaban sarkin Kano don nema a ƙara musu alawus ɗin da aka yi musu alƙawarin za a duba. Ya ce tun da fari ana biyan su naira 1,000 ne kacal kafin a yi musu ƙarin ya kai naira 5,000, kuma a halin yanzu ya koma naira 3,000 ko kuma naira 2,500. A cewar sa wani lokaci akan ɗauki watanni ba a ba su alawus ɗin ba. Aikin haƙan kabari abu ne mai wuya, in ji Malam Suleiman, saboda hatsarin da ke tattare da hakan, kuma aiki ne na ƙarfi da ke sanya ciwon jiki, don haka ko nawa za a biya su ba zai yi yawa ba. Mai haƙan kabarin ya koka kan yadda wasu ɓata gari ke amfani da makabartar wajen adana makamai ko shaye-shaye, lamarin da kan janyo gobara a makabarta, yayin da wasu lokutan wasu kan je makabartar domin yin abubuwan da suka shafi tsubbace-tsubbace. Ya nemi inganta ayyukansu ta hanyar tsaftace makabarta, ta gyara katangar makabarta da kuma sanya musu fitilu, domin hakan shine zai ƙara musu ƙwarin gwiwa domin ci gaba da kula da makabarta, musamman ma da irin yadda al'umma da dama suke gudanar da tsubbace-tsubbace, wasu kuma suke ajiye kayan shaye-shaye, wasu kuma suke ajiye makamai, wanda a wasu lokutan kuma sai ka ga makabarta sai ga yana haifar da gobara a makabarta. Ana amfani da makabartan wajen binne mamata daga kimanin unguwanni 10, lamarin da ya sa yanzu ta cika sai an lalubo tsohon kabari kafin a binne sabuwar akushewa, sakamakon dai irin yadda abubuwan ke ci gaba da ƙara wakana. A halin da ake ciki dai masu tonon kabari a jihar Kano Dabon dai sun koka.